أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa al'ummar jihar Kano, mutanen ƙasarmu Najeriya da yan uwa da musulmi da suke faɗin duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A sunana Injiniya Nasir El Mansur, wanda ni ne sakatare na gudanarwa na wannan masallaci mai albarka, Jami'ar Rahama, wanda ke unguwar Kundila akan titin Maiduguri Road a nan jihar Kano. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah mabuwayin sarki, wanda ya azarta mu da kammala azumin watan Ramadana na shekara miladiya a shekara ta hijira 1447, wanda ya daidai da miladiya shekara ta 2026. Muna gode Allah bisa ni'imar da ya mana, da ya ƙara nuna mana wani wata mai albarka, watan Ramadana, muka azumce shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa na tsawon kwana 30. A madadin ma'ana majalisar ƙoli ta gudanar wannan masallaci wa nana Board of Trustees, ƙarƙashin shugabancin Ambassador Ja'far Koguna, da kuma shi kansa mu'assasi na wannan santa cibiya mai albarka, Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, da sauran kwamiti na shura cikin jagoranci na Sheikh, ma'ana babanmu, malaminmu, Malam Abdulwahab Abdallah, da Malam Bashir Umar Alfurqan, da kuma Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma shi mai gayya mai aiki babban liman, wato Profesa Salisu Shehu, da kuma abokin aikinsa ma'ana Dr. Abdullahi Muhammad Getso, da shi darakta na wannan masallaci, darakta gudanarwa, wato Sheikh Malam Usman Abdullahi Aliyu, sai ni sakataren su da kuma sakatare na BOT, ban manta da shi ba, wato Dr. Abdulkadir Adam Isawa. A madadinsu nake mika ma'ana saƙon ma'ana barka da sallah daga wannan cibiya mai albarka zuwa ga musulmin duniya baki ɗaya. Muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa bisa ni'ima ta watan Ramadan da ya bamu ikon ma'ana azumtarsa na tsawon kwana 30. Yau 1 ga wata na Shawwal mun gabatar da sallar Idi, wadda alhamdulillahi mun sami jama'a waɗanda suka fi na baya. Ba kuma ya kawo wannan bace wannan nasara ba sai karɓuwa da wannan masallaci yayi. Alhamdulillahi, wannan masallaci Allah ya mana ni'ima da mazauninsa a cikin ƙwaryar jihar Kano, mazauninsa a fuska biyu ko fuska uku ta manyan tituna guda biyu, Zaria Road da kuma Maiduguri Road. Sannan kuma gashi alhamdulillahi masallaci an tsara shi, an ƙawata shi da abin da zai ja hankalin mai sallah don samun nutsuwa. Duka wannan muwafaka ce da Ubangiji subhanahu wataala. Muna gode masa. Ubangiji Allah ya saka wa ma'ana wannan mu'assasi da alkhairi, ya sa masa ladansa a mizani. Mu da muke taimaka masa gurin gudanar da masallacin, kuma Allah ya karɓi ibadan mu ta gudanarwa, kuma Ubangiji Allah ya sa mana a mizanin mu na hasana, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Da manta da ma'ana jagorori na 'yan ɓangaren media ba, samari zakakurai masu kai kawo wajen ɗaukar karatuttuka, lakcoci da kuma salloli da ake na Juma'a da na Idi Idi. Wallahi ba abu da mu ce musu wannan bayan Allah sai Allah saka musu alkhairi. Ba su da albashi a wannan masallaci, Allah ya sani, su ma tasa gudunmuwa ce wajen raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yin wannan. Alhamdulillah, yaran zakakure matasa masu jini a jiki wanda muna jin daɗin aiki da su, muna gode musu. Ubangiji su ma inda suke addini hidima, su ma Allah ya musu hidima haka. A gaba akwai 'yan agajinmu da muke aiki da su a wannan masallaci mai albarka, ƙarƙashin jagorancin Malam Adamu Bahago da abokin aikinsa Malam Musbahu. Su ma ba za mu manta da su ba, irin ƙoƙari da suke yi na jagorancin 'yan agaji, ba dare ba rana ba ruwa ba rana ba sanyi. Kullum muka neme su lokacin da ya dace da bai dace ba, suna ba mu haɗin kai. Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Su ma Allah su ma da suke wa musulunci hidima, su ma Allah ya musu hidima haka. Godiya ta gaba ta ce wadda za mu miƙa ta ga ɓangaren jami'an tsaro, musamman civilian JTF, ƙarƙashin kwamanda na wannan ɓangare na wannan a rukuni local government guda uku da suke ƙarƙashin sa, Tarauni, Kumbotso Da kuma a Nasarawa, shine Malam Sirajo da kuma taimakinsa. Muna gode musu. Ubangiji su Allah saka musu alkhairi, sa ƙoƙari kullum sa kaiwa da kawowa da hidindimu akan wani masallaci mai albarka don kula da tsaron sa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai abokan aikin mu su ma da ba za a manta da su ba, su ne ma'ana jami'an 'yan sanda DSS. Wannan mun ci abokan aikin mu ne domin kullum muna tare da su, a fararen kaya suke, wutar su da uniform. Allah ya sani wannan DPO guda biyu na Yar Akwa da DPO na Farm Center ba za mu manta da su ba. Wa'annan ma'ana station guda biyu sa ba mu haɗin kai sosai. Duk da muka samu wani abu na tsaro, musamman ɓangaren sace-sace na takalman mutane ko ababen hawa, suna ba mu haɗin kai da mun kai musu rahoto za su ɗauki matakin da ya dace na shari'a, a tura mutum zuwa ga alƙali a yanke masa hukunci. Muna godiya zuwa gare su wannan station guda biyu. Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ɗaga su gaba. Bangaren tsaro kuma Ubangiji kuma Allah ya kare su, ya kare mu baki ɗaya. Abu na ƙarshe zan miƙa shi ne ma'ana mazauna wa'annan unguwanni da suka zagaye wannan masallaci, mutanen unguwar Kundila da ma'ana a Daurawa da kuma Tarauni. Wannan bayan Allah, Allah ya sani ba za mu manta da irin gudunmawar ce ba mu ba. Sun ɗauki masallaci kamar su suka gina shi, da masallaci na Allah ne, mutum yakan gina shi amma kuma ya koma a hannun mutane. Su suke gina masallaci, su suke raya masallaci, su suke kula da shi. Wannan mutanen wannan unguwa alhamdulillah ba za a manta da su ba. Muna musu addu'a alkhairi. Mun yi inda Allah yake ba da iko suke raya masallaci da wajen zuwa sallah, suke raya masallaci da gurin zuwa karatuttuka, su ma Allah raya zukatansu haka. Allah ya raya musu ƴaƴayensu, ya ba su zaman lafiya da matayensu. Muna gode su baki ɗaya da sauran da Allah ya sa ba mu iya faɗa sunayensu ba, ai mana haƙuri su da abubuwan da yawa. Muna gode wa kowa da kowa, muna kuma murna, muna sake barka da sallah. Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana Ramadana irin wannan da yawa, Allah ya maimaita mana kuma sallah irin wannan da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.